والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Hudubar mu yau tana bayani ne akan muhimmancin zama lafiya da kuma haɗarin zanga-zanga. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki, ubangijin halittu, tsira da aminci ya tabbata gare sa, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da waɗanda suka biyo hanyar su ta ɓangaren shari'a har ranar tashin alkiyama. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a, sannan kuwa ma'abuta al'amura daga cikin koyin da'a. Fa in tanaza'atun fi shay, idan kuka yi jayayya cikin wani abu ko mi zama ne dan ƙarami, farudduhu ila Allah war rasul, kuma yi da jayayyan nan zuwa ga Allah da manzon Allah lokacin da yake da rai. Yanzu tunda baya nan, sai a kawo hadisansa. In kun kasance da gaske kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, lalle wannan shi yafi alkhairi kuma shine mahi kyakkyawan fassara. Wannan aya nassi ce wadda take bayani akan wajibcin yin da'a ga ma'abuta al'amurra waɗanda Allah ya ba shugabanci, wato su ne shugabanni da kuma malumma. Lalle sunna ta zo ingantatta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle yin da'a ga shugabanni wajibi ne, wasu malamai ma suna ganin farilla ne. Nassi na sunna ya tabbatar da wannan ma'ana, sannan ya ƙayyade wata aya wadda ta yi bayanin manufar yin da'a ta hanyar abin da yake babu sabon Allah. Ya wajaba ga musulmi yin da'a ga shugabanni ma'abuta al'amurra banda aikin sabon Allah. Idan suka umurce ku akan ku saba ma Allah, to kada ku yi musu da'a, ya wajaba ku hita akan abin da ya shafi ɓangaren umarninsu. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa duk wanda Allah madaukakin sarki ya ba jagoranci cikin wannan ƙasa, sai ya ga wani abu wanda shugaba ya zo da shi wanda bai da kyawu na hanyar sako, to ya yi hankuri, shi yi ƙoƙari, shi yi addu'a, kada shi bar abin da ya shafi ɓangaren wa shugaba da'a, saboda ba a son ka fitar da hannunka a cikin yin da'a. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya fita a cikin wa Allah da'a kuma ya fita a cikin wa shugabanni da'a, ya rabu da taron jama'a, ana nuhin ahli sunna, har ya mutu bai dawo ba, to lalle zai mutu irin mutuwar jahiliya. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce ya wajaba ga musulmi ya saurara kuma shi ji shi da a cikin abin da yake so da abin da baya so. Lokacin da aka ambaci shugabanni sun yi abin da ba daidai ba, to sai ku yi ƙoƙari ku bi hanyoyi wanda za ku shiryawa tare da su don a samu zama lafiya. Idan shugaba yi umarni a zo a saba ma Allah, to ba za a ji ba, ba za a yi da'a ba. Wasu daga cikin sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya ba mu shugabanni suna tsare muna haƙoƙo, suna hana muna haƙoƙukan mu, amma su suna roƙon mu ba su haƙoƙukan su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji ku yi a cikin lokacin da kuke farin ciki, da lokacin da kuke cikin baƙin ciki, da lokacin da kuke cikin tsanani, da lokacin da kuke cikin sauƙi, har ma waɗanda zuwa bayan ku su danne haƙƙin ku, kar ku yi da ku yi jayayya wani al'amari na hito na hito, bayyanar da bala'i, bayyanar da rashin zama lafiya, sai idan kun ga kafirci ga hili wanda kuna da wata hujja daga Allah maɗaukakin sarki wanda za ku kare kanku. Ya ku bayan Allah da suka halarci wannan masallaci, ina mai sanar da ku cewa lalle ku kira matasanku waɗanda suka yi niyyar za su yi hito na hito akan wannan ƙasa tamu ta Najeriya, saboda kuncin da muka shiga na rayuwa, da kuncin da muka shiga na talauci, da kuncin da muka shiga na halin kakani kai na tsadar rayuwa. Mu sani kada mu yi ƙoƙari mu rama sharri da sharri, kada mu yi ƙoƙari mu fita a cikin abin da ya shafi ɓangaren addini a lokacin da muke cikin yanayi na hushi. Mu sani jawo ɓanna babba da kuma jawo wadda ta hita zama ɓanna, to lallai yana kawo lalacewa aminci da tozartar da haƙoƙuka. Ba za a samu kuma kwatse zalunci ba, ba za a samu taimako wanda ya yi zalunci ba, sannan ba za a samu aminci a cikin ƙasa ba. Mutane za su shiga suna cikin jayayya akan abin da zai kawo musu matsala. Ƙa'idodi na shari'a sun yi ijma'i cewa lalle ku sani ba a kusar da sharri da abin da ya yi shi sharri. A'a, ya wajaba dai a tunkuɗe sharri da abin da zai kusar da shi, kuma ba za a ga sharrin zai sake dawowa baya ba. Malamai sun yi rubutu da yawa game da abin da shi ɓangaren hukuncin zanga-zanga a cikin garin da ya kasance an zalunci al'umma, kuma suka kawo hadisai ingantattu game da haɗarinta da kuma fa'idarta ga waɗanda suke aikatawa akan tsari. Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi ruwaya hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah wanda tsira da aminci Allah su tabbata a gare mu ya ce, ya a gare shi ya ce.
Lallai ku da sannu kahin ai tashin alkiyama za ku samu wasu 'yan babakere wanda su keɓe haƙƙin duniya ta haƙƙin ku su hana muku, sannan da wasu al'amura waɗanda za su yi muku musu, ku ce kaza kuke so a ƙi, ku ce a rage mai a ƙiya, ku ce a rage abinci a ƙiya, ku ce a yi kaza ga tattasai nan ya buwaya, a yi kaza a ƙiya, a yi kaza a ƙiya. Manzon Allah ya ce wallahi kayan ai tashi alƙiyama sai kun samu shugabanni waɗanda su aikata muku wannan. To sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, fa ma ta'muruna, manzon Allah me za ka umurta mu, ni ya kamata mu yi? Sai manzon Allah ya ce addu ilaihim haqqahum, ku ba su haƙƙin su ne musu da'a, ku ba su haƙƙin su ne musu biyayya, sannan was'alullaha haqqakum, ku je ku roki Allah ya ba ku naku. Ibn Hajar Asqalani malamin hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku ba su haƙƙin su, ana nufin ku watsa dukiya wadda take ta wajibi ɓangaren zakka da kuma ɓangaren taimakon rayuwa ga wanda suke da hali. Sauran haƙƙin da Allah ya ce ku ko ku roƙa naku, ku ba Allah su, ku tsaya ma Allah idanu, shi ya san ya zai yi da su. Imamu Muslim ya yi ruwaya daga Wa'il ibn Hadrami yake cewa wani bawan Allah ya tambayi Salama ibn Yazid al-Ju'fi, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ya manzon Allah ya za mu yi idan aka ba mu shugabanni sun riƙe muna haƙoƙukan mu, sun hana muna haƙoƙuka, manzon Allah ya za mu yi? Sai Annabi ya kauda kai, ya sake dawowa kusa ga huskan manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ya za mu yi idan shugabanni suka riƙe haƙoƙukan mu? Annabi ya kauda kai, sai da yi wannan hasso uku. Sai shi Ash'as ibn Qaisin sai ya jawo shi, sai ya ce kai saurara ka ji, manzon Allah cewa ya aji a yi da'a, ku sani ku an aza muku yin biyayya, su ku an aza musu su sauke nauyin da Allah ya aza musu, in ba ku sauke ba za su haɗu da Allah. Imam Bukhari da Imam Muslim ya yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah shaida da shi, manzon Allah wani tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa duk wanda ya ga shugaba ya aikata wani abu wanda baya so, to shi je shi yi hankuri, shi yi addu'a. Lalle duk wanda ya rabu da jama'a ko da ta kagoda, ana nuhin ahlus sunna, har ya mutu bai dawo ba ya haɗa kai ne da jama'an nan, lalle zai mutu irin mutuwar jahiliya. Ibn Battal Allah shi masa rahama yana cewa a cikin wannan hadisi hujja ce game da tabbarin zanga-zanga a cikin azzalumai ko da ko zaluncin su ya bayyana. Ibn Hajar Asqalani yana cewa malaman fiqh sun haɗu sun yi ittifaqi akan wa shugaba da'a ta hanyar ba sabon Allah ba ko da ya zalunce ka. Don haka waɗannan hujjoji ne masu yawa waɗanda malamai suka yi rubutu. Daga cikin marubutan da suka yi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Urfa yake cewa da sannu kayan ai tashi alkiyama za a samu wasu wato fitinoni waɗanda su watsuwa a cikin al'umma. Waɗannan fitinoni aka ce wanda yake tsaye sai ya gwammace inda bai da rai, wanda yake da rai sai ya gwammace ma da ya shiga cikin kabari da ransa a daddage shi saboda bala'in da yake gani a wannan lokaci. Imamun Nawawi Allah shaida da shi yake cewa duk wanda yake son shi rabu da jama'a, ana nuhin ahli sunna, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a sare masa kai, domin mai domin ya kawo fitina cikin al'umma. To wannan irin waɗannan hadisai da waɗannan hujjoji su ya kamata a karantar da mutane domin a kange su daga afkama jawo wani jidali cikin bidar zama lafiya. Ba laihi ba ne a bayyanar da addu'o'i, ba laihi ba ne a yi kunuti, a bayyanar da bakin cikin da al'umma suke ciki, a tahi tsaye kuma a kama azumma, a tahi tsaye a kama roƙon Allah, sannan a tausaya ma marayu, a tausaya ma makwabta, 'yan kasuwa su ji tsoron Allah su sassabtar da kayayyaki, shugabanni su ji tsoron Allah su yi ƙoƙari su wa al'umma abin da zai kawo musu mahita. Musamman Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa Allah ya ce mutanen Makka su bauta ma ɗakin Ka'aba, sai Allah ya ba da dalilin da yasa ya ce su bauta ma ɗakin Ka'aba, su bauta ma ubangijin ɗakin Ka'aba. Sai ya ce fal ya'budu rabb hadhal bait, ku bauta ma ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju'in, wannan da ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da su daga abin da suke jin tsoro. Sai malamai suka ce duk shugaban da bai ciyar da mutane daga yunwa ba, bai amintar da su da abin da suke tsoro ba, a kiransa shugaba. Amma ba shi zai sa kuma mu hito ba mu zo titi mu riƙo dogon yaro, a ɗauko matakin halba bindiga wadda take da alaƙa da abin da shi ɓangaren roba, sannan a ɗau matakin halba bindiga wadda take da alaƙa da barkonon tsohuwa, sannan a ɗau matakin halba bindiga wadda take da alburushi na ƙarhe wanda darma ce da an dankara ma ita zaka ta yi lahira. Ko baka da wata hujja na hito na hito bisa hanya, ga talauci yayi ma ɗaurin alewa. Jiya nake tsayawa wuri ina so in sai lemu, sai ni ga wani ya hisge ma wani mutum 3,000, sai ɗaya ya yi tsaye, da ya riƙe mai 3,000 sai ya yi tsaye, sai ke ce mai bawan Allah mi ma kaka ya ce to in ba renin wayo ba, a ni yanzu ga ni na yi ni na kwana har gashi kusan la'asar ban ci abinci ba, in ga za ka sayi jarida ta 3,000 don ɗaya baka da tsoron Allah. Jarida ya gaza sai na ɗaya mai hayya kawai sai jimke kuɗin Ya ce taho ka ɗiba. Mara imani, yanzu kai hatta baka dama ka sai jarida, ka ware kuɗi 3,000 ka sai jarida. To al'umma har sun kai wannan yanayi suna hisga kuɗi ga jama'a da ƙaryan Allah, kuma wannan mutum bai imai. Da ya faɗa mai matsala ce, sai sake ɗauko 2,000 sai ya ƙara masa, ya ce wani bawan Allah, Allah ya sauka ita tahiya, lallai babu magana sayan jarida, gaba in wuce. Sai ya kama hanya. To nan gaba kaɗan shugabanni wajibi ne su ji tsoron Allah akan jagorancin da suke yi, su ji tsoron Allah da bakin shugaban ƙasa har abin da ya kawo ƙasa kamsila. Wajibi ne mutum ya yi tsoron Allah ta jagoranci. Ku diba abin da ya faru a Madina. Gwamna ne gaba ɗaya da daddare bayan sallar isha'i ya jawo mota yana yawo, gwamnan Madina, yayi nan, yayi nan, yayi nan. Sai wani ɗalibi ya gane shi, yana ganin sa sai ɗaya ya kallai, ya kallai sosai, don shi ya san ya san shi. Sai ce, "Ah, bawa Allah, mi kake kallo na?" Sai ce, "Mamaki nike yi." Ya ce, "Abin da kake mamaki, gwamna na yawo go?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "To gwamnan da ka yawo cikin jama'a shine wanda abincin da zai ci jama'an nan da yake jagoranci shi za su ci, ruwan da yake sha yayi wanka jama'an nan da yake jagoranci su a ruwan da za su sha, kuma su a ruwan da za su wanka, wurin kwana in an ɗauke wuta gaba ɗai to an ɗauke ma kowa wuta. Abin da ya shafi ɓangaren jagoranci gwamnan nan na kulawa, shine sakaga yana yawo babu security." To duk abin da ke kawo mana kaga mutum in zai tafiya mutum ya yi dubu mai rakiya ta yi, kuma ana cikin target, in an kai tsaye kowa bai kyafta ido, kowa ya yi tsatsaye, an rataye bindiga AK, kowa an yi tsatsaye. Saboda mi? Saboda anytime ko yaushe ana iya mamaya. Mu kawo mana wannan zalunci. Don haka shugabanni su ji tsoron Allah, su hidda abin da Allah madaukakin sarki ya aza musu na haƙoƙon jama'a. Ku diba Umar dan Haddabi, kamar yadda ke cikin littafin Ba'isul Hasis da littafin Ar-Rijalu wan Nisa'u Hawla Rasul. Umar dan Haddabi ya gitta wata shiya, ya cimma wata mata tana addu'a, "Allah ka isan min ga jagoran da wanda yake wannan ƙasa, Allah ka yi gaugauta kama sa, ka yi masa azaba, Allah ka yi mai isa gare shi." Tana addu'a, tana addu'a, ga ɗiyanta nan marayu suna kwana. Sai Umar bin Haddabi sai ya tsaye, hankalin sai ya tashi sosai. Sai ka ce, "Ɓoye Allah, mi shugaba ya miki?" Ta ce, "Shugaba bai kula da ni ba, shugaba bai bani wurin kwana ba, shugaba ya bani da marayu, shugaba babu abinci, shugaba babu kaza, babu kaza." Umar dan Haddabi kawai sai ya juya, sai ya kama hanya, yayi banki CBN inda ake tara dukiya ta jama'a. Sai Umar bin Haddabi ya ce a ɗabo dukiya daidai iri kaza, a kawo abinci daidai iri kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo sutura, duk aka haɗa. Sai Umar bin Haddabi ya ce a aza mai saman kansa. Sai dai hazinul mal, mai tsaron baitul mal, sai ke cewa, "Amir, ina na kana da waga dukiya, bari mu sa a ɗauka ma'aikata." Ce, "In Allah ya riƙe ni ranar alkiyama ina shugaba, kai kana cewa Allah sake shi, Allah mai gidana na kai shi ba nuri." Sai Umar ya ɗoro ya kama hanya, ya zo wajen wannan mata, ya sabkar da kayan, ya aza mata abinci, ya kunna mata wuta, sai da abincin ya dahu. Sannan ya ce a tadda yara, ka tadda yara, ya ce ki ba su abinci, sannan ya abinci ya kare ki sanar da ni, ni ne shugaban wannan jagora na wannan al'umma da ke wa goya addu'a. Sai ta daga hannu ta ce, "Ka yahe mini, ka yahe mini." Umar dan Haddabi ya kai giya yake son yawa cikin makwarara domin mai buƙata ya tasga wannan giyar, ya hito komi dare komi sahiya, ya je ya biya ma talaka buƙata. Ya kuma yin Allah, ku diba halin da muke ciki. Najeriya ɗaya an ka samu limami ya yi sallah raka'a uku sallar juma'a. Akwai limamin da ya zo sallah masalla, wallahi tallahi maimakon ya sallah masalla, abin da ɗaya fara cewa nan gehen ga Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka. Akwai limamin da ya yi sallama, ladan dine ya ce mai wa alaikum assalam, sallama sallah. An hita da a hita sallah fa, liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai ladan ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma wadanda suna wani gari kuma cikin sallar juma'a. Kaga bala'i ya kai bala'i, al'umma ba su iya ci da kansu, al'umma ba su iya ɗaukar takalihun ɗinsu, al'umma ba su iya shiga wani yanayi wanda za a tsayawa a yaye musu wannan matsala. Jama'a, ku diba litan mai naira 850 take, kuma babu ta. Sai ka yi yawo, ka yi yawo, ka yi yawo, da kyakka zama gidan mai guda an buɗe. Sai ka yi yawo, ka yi yawo, ka cimma layi, layi ɗin ga kuma gaba ɗaya in ba ka yi anniya ba, kana kai daidai za a buɗe gate ka shiga, kuma sai a gama ya ƙare, kuma su ce sun tashi abinci da huci. Bala'i ya kai bala'i. Dan Najeriya yanzu an kai matsayin da matan mutum in ta ɗau ciki harara ta kai, ita harara ce ta kai. Akwai wani da ya zo ya same ni ya ce, "Mallam, wallahi ta ruhe da ni." Nace mai faru? Ya ce na yi ciki. Nace a'a, ai an ba ciki. Ya ce a'a mallam. Nace to ya kai? Sai ce wallahi kole an ta ruhe wata 6. Yanzu abin da aka kai ƙarshe, duk abin da ya sako ko bunzuru, ya ce wallahi an ka haihu na yanki. Kaga mun kai matsayin da mu Al'umma gaba ɗaya muna jin takaicin ma iyalin mu saboda talauci. Ka zo ka wa matarka magana ta harare ka, ka wa ɗanka magana ya harare ka. Shugabanni babu wanda za ka gani wanda za ka jin sanyi ne ya sauƙaƙa maka. Don haka wajibi ne, ba mu ce a yi zanga-zanga ba, ba mu ce a hito ba. Akwai wanda suka hito a wai su yan za a yin zanga-zanga. Akwai wani mutum wanda yake da kuɗi, sai da ya faɗi sunaye, ya ce wallahi da mota ta zai zuwa ya sa a buge, in dai ba sojoji ya gani ba, zai sa a buge stone ɗin nan ya ɗauki gumi, wallahi shi ya samu harkar yi kuma ya ci halal malal. Kaga wannan zalunci ne. Ka shiga shagon madan ka ɗau burodi kana kabbara, wacce ma ka yi sata, ɓarawo haki. Don haka duk abin da zai kawo muna matsala a cikin ƙasa ba shi ya kamata mu yi ba. Shugabanni su ji tsoron Allah, su sassabta muna. Abu uku idan an same shi, to an samu ci gaban al'umma. Na farko shine sassabcin mai. Yanzu ku diba ku gani, duk yadda mutum ya ɗauki naira 1000 ko 2000 ba iyalinsa a dafa mai abinci, za a ga gaba ɗaya matar ta ce to ayi hankuri a sai gawai bai isa. Da an yi minti 10 gawai ya narke, matar ka ta ce a ƙara gawai, a sai gawan ga kuma ya ƙara narkewa, a ƙara abincin ga yaran ga yan ƙanana gaba ɗaya. Ɗan ƙaramin yaro ga yaran ka ya malmala guda da kohi uku na hura, ka je ya ce Allah ya kawo na kullun kullun. Shi gaba ɗaya bai da matsala, ta ce wasa. Kai an nan cikin matsala, ka rinkito nan, ka rinkito nan, ka ci shubuha, ka ci haramun, ka ci komi ɗebowa haka, kaga kayi kiliya. Ta yaya za mu samu bukatocin da muke son mu samu? Jama'a, ga kaka ta ƙarabo, amma ga shi har yanzu babu abin da ya sassabta. Gero 3000, gumi 3500. Ku diba gumin da aka aza bisa titi, bisa titi gaba ɗayan oda a mota na yi maka oda a ka wata bunjine ka, amma kowa bai jin wannan oda. A auna mai kwano guda ga ya sheko da gudu. Kuma abin da aka samu rangwame 600 ne. Wasu sun yi kwamiti, sun kama hanya, sun isa, sun dima DPO, suka ce ma DPO a wa mutanen gama gana sun tare muna hanya. DPO ya ce wallahi inda bancin da na gane ka kana da hurhura da na kulle ka, ka gane ka baka son ci gaba. Ko ni na tahi sayan gumi, wallahi ga titin nan zan tsayawa in ta in sai gumin nan. Kowa na son nasiha, kowa na son alfa. Ya ku bayan Allah, mu ma karanka mu talaka muna da gudunmuwar da za mu basuwa. Ga banna nan ana yi, ga fasadi nan ana yi. Shekaran jiya ake ba mu labari yan ƙananan yara almajirai suka kama tsallakowa daga makarantun nan su suna zuwa wani wuri don ɗaya wani yayi liwaɗi da su da jijjihi in tayi, su kama hanya su koma da gudu can wajen masallacin Shehu inda makarantar su take. Wani ya kama yaran su uku, ya kama kuma wannan wanda yake don warowa shi na ba su 300 uku yana liwaɗi da su. Yan ƙananan yaran almajirai shekara 8, shekara 10, shekara 11, an kama su suna liwaɗi, an rasa ma da ra'ayi. Ku ina an makarantar ku? Masallacin Shehu. To me kawo ku rijiya? A wallahi wani na ya ce mu zanka tahowa ne ya zanka ba mu abinci tun da sahi. Sai aka ce to ya an kai ba ku taho da sahin ba, sai kuka zo yanzu da daddare, kuma gashi an gane ku zindir, gashi kuma yana liwaɗi da ku. Suka yi tsuru tsuru, malamin su bai san inda suke ba, bai san inda sun kwanta ba, saboda yaran sun yi mai yawa, bai san ma yarda shi ba, ko shi karan kai ne ma bai ima kai ne, balantana ya ɗauki ɗayan talaka, kuma an kwaso mai ɗaya da yawa an jibge masa. To irin waɗannan matsaloli da suka yi muna yawa, matan aure sun lalace suna zina. Shekaran jiya wata ɗaliba ke cewa da cikinta ta ƙare awo asibiti, tana hituwa da cikinta sai wani ya sauke gilas ya ce mata ɓoye Allah jumana mutum ya rage miki hanya. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai me ke damun maza ba gane ne da kunjalo ba, ciki gar ciki. Kayan ta kare mai magana, mijin har ya tsallako ya amsa takardun magani, sai dai ta ce mai ga abin da halin da ake ciki, wai wani na ya ce wai ta ya rage mini hanya, gane da kunjalon ciki amma bai ga cikin ba saboda kwaɗan mace. To duk irin waɗanda bala'uka in ka bi su a cikin shiya, ka bi su a cikin kwakwadin ne. Sati 3 ne wuce na faɗa muku ɗalibata ta zo ta ga wani yana liwaɗi da akuya. Akuyar ta marayu ce, ba ta san yadda za ta yi ba. Ta zo ta tambaye ne ni hukuncin musulunci ya ce in an kama mutum na liwaɗi da akuya? Ni ce manzon Allah ya ce a kashe akuya, a kashe wanda ya liwaɗi. Ta sake ajiyar zuciya ta ce to a kashe akuya kuma mallan ta marayu ta, to annabi bai sassaftawa. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kuma abin ban mamaki sai kaga irin waɗannan da ke irin waɗannan lalata, sai kaga kila wani lakani ne aka ba su don su yi dukiya, wani lakani ne aka ba su don su ba addinin su, wai su samu karɓa, su samu ɗaukaka. To irin wannan bala'uka in ka bi su guda guda za ka ga sun yi mana yawa cikin jama'a, kuma ba mu da niyyar gyarawa, kuma shugabanni ba su da alamun ko waiwayo mu. Don haka mu dawo mu Allah, mu tuban mu Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba zuwa ga Allah, a yawaita karantun alkurani, makaranti ne a kai sadakoki, malamai su tahi su kama alkunuti, a daga hannaye ana kai koke. Lalle Ubangiji yana karɓar tuban mu. Allah madaukakin sarki ya kawo mana aminci a wannan ƙasa. Allah ka ɗauke mana tashin hankali da ya muce wannan yanayi da muka samu kanmu na halin kakani kai, halin yanayi, halin talauci. Yanzu da nan muke cikin taron Kasarawa, ana ci yanzu ba a wace ba game da kada a yi zanga-zanga. Duk malamin da ya tashi bayani da yake haɗarin zanga-zanga da bala'in da za ta zuwa, amma kuma shugabanni su ma su gyara, don akwai contribution ɗin da suka yi shi da sa talakawa sun an haka su ga bango. Yanzu akwai wanda ya ce wallahi in ya san inda adda ƙaho, wallahi shi na busa kahon nan, duk abin da ka faru ya faru.
To an kai level ɗin da mutane an kai su bango, sun rasa yadda su yi, ba su da aikin yi, kuma kullum matsuwar su akai. Yanzu aka ga ɗaura aure an ɗan daɗe ba yi ba, irin wasu abubuwa na bidiyoyi da wasu abubuwa an nan daɗe ba ba. Shekarun jiya wata ɗaliba ta ce, "Mallam, akwai walima." Ni ce, "To walima za kowa da yi, sannan gobe a sa amara." Ta ce, "A'a mallam, ai yanzu buki guda akai ran Juma'a, kuma in an taho ba mu ma bari a fara tawa sai an taso Juma'a, domin ke dan cina rana in ki taho dai a dan baki dan alala da dono da soɓo ke ta tahiya." Wa qumu ila salatikum yarhamukum.